Hannun ka ga mazan wama. Shego horo horo kai. Gaganga horo mbogo maza. Gagara da na malam matsi maza. Daure kai hannun ka ga Horo na zurme ka saba da tazaniya. Kowa ka haye ma.
Yanzu haka muna tare da Sarki Horo, sarki mai zamani uku, wanda ya ci gwalagwalai har uku a duniya, wanda yake da kisa a dambe 1600 ko?
1401.
1401 kisa na dambe. To Sarki Horo, masu kallo za su san cewa yanzu zan so a ce masu kallo su san lalle da Horo nake tare.
To ni nan ne ko gane ne ya san ni ne. Ya san ni ne ga zamani na, ga lokaci na, dan dambe baya Allah ya isa. Ƙarhe nawa ɗan dambe zai shigo ƙare gidan dambe? Wai a ce ɗan dambe wai ƙarhe wai 6 ya shigo gidan dambe. Mun ga zamani yana ga lokaci na ƙarhe 4 aka shigo gidan dambe, 5 an tashi.
Sarki, akwai wani ɗan kirari da kake farawa da shi lokacin da kake shigo dambe. Zan so ka ɗan yi kaɗan mana ɗan kirarin nan.
To saba daurewa gami da mugun sabo, sai an saba sai an daure, ko an daure sai an gama da mugun sabo. Hannu ya saba, jiki ya ɗauka, ɗan mai kawo. Ai wa ke so wa ke sauna ɗan mai kawo. Ai dan gudu gara in faɗi, ko na faɗi na fi yaro suna.
To jama'a, yanzu kowa ya san dai muna tare da Horo ne, Horo sarkin dambe. Sarki Horo, a zan so a ce ka gaya wa masu kallo shekarar ka nawa da barin dambe?
Eh, alƙalla shekara ta huɗu nake ciki yanzu.
Da barin dambe?
Eh.
Haka ne. Misali tun wanne shekara ka fara dambe zuwa lokacin da ka bar shi?
Ka wallahi ni ban san lokacin na ware dambe, to yana da yaro na ware dambe wallahi.
Misali kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Ina ɗan shekara 22.
Ka fara dambe?
Eh.
Sarki, daga wanne gari ka fara dambe?
Inda na ware dambe?
Eh.
Ƙasa ta jihar Zamfara State.
Nan ka fara dambe?
Eh. Gusau ba.
Sarki Horo, ka yi zamani a dambe, zamanin da a yanzu a zamanin nan ba kowane ɗan dambe wannan zamani ba. Wai menene ma ya ja ka har ka shiga harkar dambe ne tun farko?
To ni Ba gado na yi ba wallahi.
Ko gado kai?
Ni ban yi gadon dambe ba. Hayi na yi kuma na yi suna. Ina makaranta wallahi, ina makaranta ina SS1 kawai ne ya gaya ma na ga ana kiɗa, na ce me ake na shi dambe na ake ina leƙa ina yi zuwa, ina leƙa ina zuwa, ina leƙa ina zuwa, yana ɗaukar masu jaka, ya zama to ni ma na yara ina ba suna ɗaukar jaka suna kaiwa, har Allah ya sa ni ma na shiga dambe. Rana na ware dambe na buge, washe gari ma na ƙara bugewa, Allah ma ya ɗauke na yi Sokoto da ni, daga Sokoto na wuce Lagos.
Lokacin da ka fara dambe kenan a nan Gusau?
Eh, a nan Gusau ba.
Akwai wanda ya taɓa jan hannunka ya fara kai ka gidan dambe?
Babu wanda ya ja ni ya kai ni gidan dambe, ni na kai kaina wallahi. Bora ba.
Da ka je abin ya baka sha'awa?
Abun ya ban sha'awa, na ce to wannan abun bari dai ka gani dai. Sai na ɗan samu wani yaro na wurin ya yi aza wai ni buge ni zai yi. To ni ko can da ma gida an san hitinanne ne ni. Ko can da ma gida an san ni hitinanne ne ni. Ba wani bai san ni ba a cikin jihar Gusau, ba wani bai san babana ba a cikin jihar Gusau.
Misali Sarki Horo, misali an ce shi harkar dambe harka ce ta maza. Lokacin da ka fara harkar nan ta dambe, lokacin da ka fara shiga, baka ji wani tsoro ko fargaba kafin ka fara dambe ba?
Wallahi babu wani tsoro, babu wani fargaba. Kurin na ji shiga harkar dambe ba tsoro wallahi.
A lokacin da ka fara shiga harkar dambe, dambe ɓangare uku ne: akwai kudu, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa. Ina ka tsinci kanka?
Gurmaɗa.
Gurmaɗa ka tsinci kanka?
Eh, ina Gurmaɗa. Can da ina Gurmaɗa An ka je wata ƙasa ta Zaria, an ka ce za a ware dambe, an ka ware dambe. Da sun ka ware dambe, na ce to ni wanda ake ban kuɗi wancan nake wa ina arewa, amma doka ma ni dambe yana yi, ni ba rana. Su suka fara takala tara.
Wato su arewa sun fi ba da kuɗi a lokacin da kake?
A lokacin da nake gudunma da arewa suke ban kuɗi. To kawai na ce to bari in koma arewa ɗin. Annabi ma ya hijira daga Makka zuwa daga Madina zuwa Makka.
Sarki, a lokacin da ka koma arewa, su Gurmaɗa ya ko kare da su?
Ya mu kare jar kaniya, wallahi tallahi na ba su kashi dan bura uba, babu mai tara musu hankali yan ba ni ba. Ni ke shiga Sakkwato hankalin kowa ya tashi, kafin in zo sun fara binne binne, ni kuma Allah ya dora ni saman kansu.
Misali Sarki Horo, a wannan harka ta dambe na san ka yi buge-buge, kai ma ka samu kila an bubbuge ka. To za ka gaya min a harkar nan ta dambe, na san ka yi buge-buge. To a lokacin da ka buge-buge akwai wani kisa, wani kisa za ka iya tunawa wanda za ka iya tuna a wannan kisa da kai 1400, wanda shine kisan da in ka tuna shi har yanzu za ka iya cewa ya fi kowanne muni a wannan 1400 ɗin?
Kisan da nan Masafiyanu.
Safiyanu Shagon Dauda?
Eh wallahi.
A ina ne kai masa wannan kisa?
A Lagos na ware buge shi wallahi Allah. Ya yi awa nawa bai dawo ba.
A wannan lokaci a Lagos shi ya kama ko ka kama shi?
Ina zuwa Lagos, ina zuwa Lagos ya biyo ni. A yana Lagos na bi shi. Don mabushi, a mabushi mun kai kwana 7 muna dambe. Kawai sai tsere ya yi Lagos. A ba sai yan Lagos sun ka kira ni, sun ka turo min kuɗi, kawai na yi Lagos. Ina zuwa Lagos ba a yi kwana 5 ba na buge shi. Mugun kisa wallahi. Kowa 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 ga hoton.
Ya kai awa nawa bai farfaɗo ba?
Kan mura ba wallahi, har an ka wace, har an ka zagayo da ni bai wallahi bai tashi ba.
To misali sarki, a lokacin wane ne mai gidanka a harkar dambe?
A lokacin nan mai gida na Ali Zuma, tun daga bana mai kasa zai buge shi in tallabai in kama kuka wajen ma tallaba shi, saboda ya yi ne nauyi ƙato ne, in tallabai mu burkice da inda shi gaba ɗaya in kama kuka har Allah ya dawo ya ban sa'a ni ma na buge mai kasa.
Wato kenan a lokacin duk da cewa ka dawo arewa, idan duk wanda ya buge Ali Zuma kai ma sai ka kama shi ka buge shi.
Alƙawali ne wannan yayi, rubutacce ne wannan yayi. Kowace mai gida na sai na ci shi wallahi.
Kai ma dai a lokacin nan kenan duk da cewa ba kwa tare da Gurma da, amma kana kishin mai gidanka.
To a hannunka bai ruɓewa ka yadda. Hannunka bai ruɓewa ka yadda. Mai gidana mai gidana ne, amma ya rinka diba min don Allah.
Misali sarki, a wannan harka ta dambe za mu iya cewa kusan zuwa yanzu da ka bar dambe, na san kai ma ka samu kisoshi, an wani ya buge ka. Wane ne za ka iya tunawa wanda ya buge ka? Kafin ma mu zo wannan, za ka iya tunawa mutanen da ka bubbuge a harkar dambe manya wanda suka yi suna?
Ka wanda na bubbuge ai ga sunan da yawa.
Lissafa min kaɗan daga ciki.
Ga Alhaji Kasimu Mai Kasa, Jahor Balbalin Bala'i, Sufiyanu Shagon Dauda, Isu Shandam, Ɗan Liti Shandam, Adamun Kurfi, Balan Gombe Mai Jama'a, Skido, Autan Skido, Dogon Auta, Shagon Mamurega, Kunnari, Kwarkwada. Kai nan ne na fara lissafa masu wallahi har sai mu kwana yana ƙirga masu.
Ka lissafa kudu cikin Gurma dafa.
Cikin Gurma da ga Alfaɗa, ga Shagon Ɗan Gero, ga mai masaukin baƙi, ga Ɗan Kulu, ga Washa. Ni duk yawancin su duk na manta su. Kasan duk wasu abokan nan ban na wasu sun rasu, wasu kuma baya wasu ke ba suna gida.
Hakan. Sarki, a wannan harka ta dambe za ka iya tuna kisa nawa da nawa kuke da Kaso Mai Kasa?
Ni ko na sani kisa ɗaya ne, 1-0, one shot.
Bai rama ba.
Bai rama ba, sai da mun kai dambe 10 wallahi, mun ka je Katsina, Shagon Jarmai wallahi ya riƙe shi, inda ya haɗu ya je zai haɗu a Sufiyanu ya riƙe shi, a wannan ne ya riƙe shi, Shagon Jarmai ya riƙe shi wallahi, ya je zai kihewa wallahi ya riƙe shi.
Da biyu da ya zama biyu kenan.
Da ya zama biyu, ina ganin da yanzu yana ƙasar waje, dan lokacin masu kyauta suna nan ba su rasu ba, ba yanzu ba.
Misali to Safiyanu Shagon Dauda fa nawa kuke da shi?
Abinda muke da Sufiyanu Shagon Dauda ya buge ni Maiduguri, ya buge ni Lagos, ya buge ni Maiduguri, ya buge ni Kano, ya buge ni Katsina. 37 muke da shi.
Kai masa bakwai?
Bakwai na mai.
Shi kuma yi maka uku?
Ni kuma mai uku.
Haka ne. To sai mu je waye ma ka lissafa ɗayan wanda shi ma ka ce irin su Shagon Ɗan Gero da sauransu, su kuma nawa ne kuke waɗanda ka lissafa?
Shagon Ɗan Gero shi na wannan ai wajen kisa nawa na mai, kisa uku ne na mai.
Eh, ba ko ɗaya.
Eh.
Haka ne. Misali idan muka zo kan su Balan Gombe. Balan Gombe nawa da nawa kuke da shi?
Ka Balan Gombe ya min guda, ni kuna mai takwas. Guda ya min a Zaria.
Irin su Mai Caji fa, marigayi Mai Caji.
Mai Allah jika musulmi, shi ko ya min kisa uku, ni ka na mai 14.
14. Haka ne. Misali in muka shiga ɓangaren Gurmaɗa ɗin nan, irin su an ce misali a lokacin irin su Mamman Ɗan Sanyin na da sauransu da sauransu, an ce duk wanda ya taɓa irin su Mamman Ɗan Sanyin, kai ma sai ka taɓa shi.
A to ai lokaci ne da ƙarfi na ya kawo, Allah ya canza ma ra'ayi, ai do buge kai ne sai na buge kai ne.
Jafaru Kura nawa da nawa kuke da shi?
Jafaru Kura one shot, kisa ɗaya ne.
Shi ya buge ka kai ka kashe shi?
Ni na buge shi, one shot ne ya.
Bai rama ba?
Bai rama ba.
Gaskiya ne. To misali sarki, a wannan harka ta dambe, kamar yadda na ce Allah ya ɗaukaka ka kuma ka samu ɗaukaka a wannan harka ta dambe, idan muka tafi me da me za mu iya cewa wannan sana'a ta dambe ka amfana da shi?
To sana'ar nan ta dambe na gode ma Allah dan abubuwan da na samu ta harkar dambe ba su lissawa, ba su ƙirguwa, amma na gode ma Allah da gidana da matata da ɗiyata da tsohuwata. Ga gidan tsohuwa, ga gidana.
Duk a wannan harka ta dambe ka samu?
To ina za a sami sun ba ta fannin sana'ata ba.
Misali da ana kyautar motoci, ya zaka da yanzu kai ana kyautar motoci a harkar dambe, ya zaka kwatanta kyautar motocin da ake da da yanzu?
Ai a dama ni duk wani ɗan dambe inda ya mota ce gara ya fara gani, ni na fara hawan mota. Alhaji Muhammad Zurmi shi ya fara ban mota a Mabushi da na buge Mai Kasa, washe gari ya kawo min mota, ya biya min sadaki, ya min aure, ya min komi, ya min riga da wando, ya min komi. Dan shi ne ubana ga harkar dambe inda ta wajen kallo ne.
Shi Bakude ne ko Gurmaɗa ne ko Jamus ne?
Wannan Hannun gulbi ka ne ka ba kowa, Muhammad Zurmiwa, Zurmiwa. Shi ya ban mota, ya min aure.
Wato ina fahimci ka dai ka samu alheri a wannan harka ta dambe.
Na samu alheri wallahi.
To Horo, za mu iya cewa babu wata sana'a da ba a samun ƙalubale a ita. A lokacin da kake harkar dambe, wani ƙalubale ka taɓa samu?
Ƙalubale ne na samu wallahi na mutum guda ɗaya ne wallahi, ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi warawa. Ai da an ka je Zaria Allah ya ce na ai ba kullum ai kwana saman gado ba, Allah ya ban sa'a ne mai one shot.
Eh, shi ƙalubalen me ka samu a wajen taye?
A to da an taka buge ne yake, da an taka ya buge ne yake, ya min kisa huɗu. Ni ko ban taba mai ba, ko babu dan damben da zai min kisa huɗu a duniya ban bugi ba mai 10 ba, ban mai 10 ba ko 40 ba.
Eh. Amma shi Allah ya dora shi akan ka.
Eh, sai na mai da komi ba komi ba ne ba, ana dawa ni kuma na bar shi nan kwance a Zaria. Ya je Maraba kuma na tura ɗan shago buge shi.
Eh, a Maraba.
A Maraba.
Misali a wannan harka ta dambe, kamar yadda nace kowane sana'a akwai ƙalubale, akwai nasara, to gaya mun kuma nasarorin da ka samu.
Ai nasarorin na samu alhamdulillah, dan na samu nasara, nasara, nasara. Kai Allah na gode ma Allah ya kara ma annabi daraja. In gaya ma mota 29 na hau a duniya kafin a fara sa mota ga dambe. Mota 29 na hau duniya.
Kyauta kawai wacce ake baka kyauta ko saya?
Kyauta. Mota wannan Da na ji Sokoto na Dutsen Mari, an kai wani magu-magu, hannu na bai dawa ba, an ka ce ya buge ni. Ni kuma da washe gari an ka zo na bashi nan da gudu ya hita ya hwaɗi, ya ce doki ya biyo shi, bai san horo ba ne ba.
Sarki, muna ci gaba da wannan fira. Idan misali aka ce da yanzu za ka ga 'yan tashen dambe jinga ake da su, ana ba su kuɗaɗe su zo su yi wata ko sati 2 ko sati 3. Kaga yanzu a yanzu ana ba da kuɗaɗe irin kamar 100,000, 150,000. Ku a lokacin ku ya ake jinga da ku?
A ni na gaya ma, ni duk abu da gani ga ɗan dambe ni gare ya gani. Dan ni ga lokaci na ni ba ma ta ƙungiya nake ba, ta 'yan kallo nake. Saboda in na daɗaɗa ma 'yan kallo rai, ƙungiya dole ta kimanta min, dole ta ji da ni, dole ta ban haƙƙina. Dan kayan ɗan dambe, kayan ɗan kallo ya shigo, na riga ɗan kallo shigo na tuɓe. Ina ganin 'yan kallo 10, 15 haka, ni ba ruwa na, dambe zan yi. Sai dai abokan damben abbasu. Amma yanzu haka 'yan dambe yanzu sun yi rakwasha yanzu. 'Yan dambe ana dambe wai ka je ɗan dambe yana wurin suluka ko yana can sai ƙarfe 6 ake zuwa a shiga dambe. Ni kuma ga zamani na, ga lokaci na jarƙa ne, wallahi ɗan kallo bai yin Allah ya isa. Wallahi bai yin Allah ya isa, sai dai ta da farin ciki.
Kuna biyan 'yan kallo kenan?
Muna biyan 'yan kallo, wallahi Allah muna biyan 'yan kallo. Dan ga lokaci na, ga zamani na, wasu su ji daɗi, wasu su ji haushi. Eh, dan a duniya babu ɗan damben da ya kai ni 'yan adawa da masoya a duniya har gobe, kuma kwarjinin yana nan.
Sarki, misali a wannan harka ta dambe, kamar yadda muke ci gaba da wannan fira, na san kamar yadda ka samu nasarori kuma ka samu ƙalubale, ka samu alheri a wannan sana'a ta dambe, kuma ka samu akasin alheri. Misali kamar yadda yanzu ka gaya mun cewa lallai ka samu alherai har ma ka yi aure da sauransu. To yanzu zan so ka gaya mun, ka ɗan lissafa mun kaɗan daga cikin masu gidajenka masu baka alheri a wannan harka ta dambe a lokacin da kai zamani.
Allah sarki, wasu sun rasu, wasu suna raye. Allah ji kansu, Allah rahamshe su, Allah ba su hasken kawai. Uwayen gidaje na, Alhaji Muhammad Zurmi, hannun gulbi ka ba kowa, da Alhaji Umar Daura, da Alhaji Babangida Katika Baba Nawa, da Alhajin Fafa. Kai, Allah sarki, Allah ji kan musulmi, Allah rahamshe shi. Ina gaya ma da Alhaji Nasiru da Bako ba kama suna, kai har cikin makudin gaba ɗaya ina da masoya.
A lokacin kowane ɓangare kenan kai kana da masoya?
Wallahi ni ko ina ina da masoya, saboda akwai wani na nan shi gwani ɗaya yake so, duk inda gwani yake can yake. Ni ma haka nake, ko da na bar dambe duk inda gwani yake wallahi can nake. Ba ruwana da nan ko nan ko nan, a'a, duk inda champion yake Eh, wallahi can nake.
Duk inda jarumi yake kenan. Yanzu sarki, a lokacin harka dambe, duk wata harka inda aka ce harkar dambe ce, akwai asirai, akwai sauransu da sauransu. Ya za ka ɗan ban labari, takaitaccen labari akan yanayin yadda 'yan dambe suke na zamanin ku suke neman asiri?
Eh to, Gaskiya ga zamanin mu da ake neman asiri yanzu, wallahi ba yaro bai iya zuwa neman asiri. Yaro sai dai ya koma ɗaki da shi da yarinyar shi wallahi. Amma mu ga zamanin mu, ai ni war haka ma ina gaya ma hankali na a tashe yake, in ba wai na ga wai dare yayi ba. Dan da gari ya waye hankali na a tashe yake.
Me yake tayar ma da hankali?
To gidan dambe zan zo, sana'an nan ita nan dogara, nan nake ci, nan nake sha. Tun da nan Allah ya rubuto zan ci abinci. To ya zan yi wasa? Babu wasa. Delay is dangerous.
Kuna shiga wajen malamai, wani lungu da wani lungu kuke shiga don neman asiri ne?
Ni kan lungu lungu da nake shiga yaro bai shiga ta su tsaye tsaye take. Ni kuma ga Allah na dan dogara, sai dai in cika ciki na da ayan Allah. Wajen malamai a yi min saukar Qur'ani, a bani abubuwa na rubutu in sha yanzu in mutum kwal guda.
Misali, an ce 'yan dambe lokacin suna zuwa su shiga su sa hannunsu a cikin kabari da sauransu da sauransu. Ku kun yi irin wannan abu?
A to, Allah na tuba ka yaye mai. Ni dai wani dai ya malami ya so ya rinjaye ne ya kawurta ni, na yi tunani lokacin dai ban da wayo sosai. Ya so ya tura ni makabarta, na ce mai to wannan malam gaskiya babu tun zuwa makabarta. Dan da ya ce in ta yi, wallahi abun ma ya cewa ne na ta yi na binne shi kawai, na je ya ce in kawo, na kawo. Abun kuma ni na san ban kai makabarta ba, ya za a abu ba kai makabarta ya yi ni a ni ban zuwa ko ina, iyaka ta in tsaga hannuna in sa tsagi guba in bugi mutum.
Eh, zarci.
Zarci mai zahi, one shot. Ga zamani na ni ka sani ƙarya ne a tashi duro, wallahi Allah. Ba a minti 2 wallahi. In dai ba a gudu guda na birkicewa ƙasa, ban tsoron haɗuwa. Dan ni haɗuwa garan ado ne, wasu ji daɗi wasu ta shi.
To kenan ba za ka iya kamar yadda 'yan dambe yanzu, 'yan damben wannan zamanin, za ga ɗan dambe ɗan tashi za ga yana tsoron faɗuwa. Ku lokacin ku ba haka ba ne kenan?
Ina, lokacin mu ba haka ba ne ba. Bora ba mu na ji ma dan abokin dambe na yana wani gari ya canza jan mai in je in buge shi in dawo.
Ko a ina yake?
Duk inda yake yana bi ne hawan mota, sai dan je mai kwal guda in dawo. Ina buge shi ƙungiya za ta bari mu ɗaukowa ne, ana ɗauko ne dole na dire min kuɗi 200,000, 300,000 haka.
Tun a wancan lokacin?
A lokacin kuɗi na kuɗi.
A lokacin ana baku 200,000, 300,000 a
Wallahi Allah ni ka ana bani su. Za ka taba jin wani kirari inda na an ka ɗauko ni Sokoto sati 2, 150,000, kuma na biya su, kuma na zo na ƙara musu extra day, na yi musu sati ɗaya. Ai ni ka'ida ne.
Yauwa sarki, misali an ce a zamaninka kai idan ƙungiya ta ɗauko ka sati 2, idan ka gama satin ka sai ka ƙara mata kwana 2.
Sai na ƙara mata ma extra saboda su ji daɗi, su san da cewa ba mucuci ne ni ba.
To sarki, ya zaka kwatanta yan yanzu da za a ba mutum ɗan dambe ɗan tashe kuɗi ya gudu?
Wato wannan ai da haka nan ba su yin gaba. Na ba kuɗi ka gudu, gobe dawo ƙara tura ma zan yi. A yan dambe yanzu kan su gyara ya suna gyarawa, ni ba ɓata zan yi.
Kana ganin kenan ba daidai ba ne a ba ɗan dambe kuɗi ya gudu?
Wallahi ba daidai ba ne ba a ba ɗan dambe kuɗi ya gudu, don uba ne, tunda ba kuɗin uba ne ba ne ba, kuɗin dambe ne. In ka ga an ba mutum kuɗi ya gudu, wallahi tsoron garin yake tsoro, a kowane yake tsoro cikin yan dambe. Ni ko daga nan ne ko bangon duniya kawo min kuɗin dambe yana bin ka mutai, saboda mutuwa guda ɗaya ne.
Misali shi ɗan dambe dama akwai wanda yake shakka?
A sosai ma. Dan ni ka gane nan, ni na lokacin nake dambe wallahi ban tsoron kowa, Allah kawai nake tsoro, mutuwa nake tsoro. Amma na yi rasu wallahi a mutu kawai in dai za a tashi.
Sarki, kafin mu je ƙarshen wannan firar tamu, duk 'yan dambe za mu iya cewa yawancin al'adun al'ada ce ta Hausawa, kuma Hausawa sun fi yawa a wannan harka ta dambe. Wasu suna cewa kai ba Bahaushe ba ne, za ka iya gaya mana cewa gaskiyar abin?
A to ni nan ne in ma Inyamuri ne sun ka ce min ai suna sun ji Hausar da nake yi. Hausar ina ce? Zamfara an kai wani. An kai wata Zaria, an kai baba na Mada. To ina suke son su maida ni? Sun rasa inda za su je wani ne. Wallahi Allah sun rasa inda za su je wani ne. Kuma ni kuma na gaya musu na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Kenan ƙarya ne da wasu ke cewa kai ba Bahaushe ba ne kenan?
Eh, wasu ƙarya suke cewa ba Bahaushe ba ne. Wani ma cewa Lagos nake, na ce ba Lagos nake ba, Benue nake.
Sarki, idan muka zo abu na kusa da na ƙarshe, wanne ɗan nasiya a matsayinka na sarki? Akwai sarakuna na yanzu wanda ake yanzu na wannan zamani na dambe. Wani ɗan kaɗan takaitaccen bayani za ka yi min akan su?
To wannan sarakunan da ake cewa an naɗa sarki, an naɗa sarki, an naɗa sarki, an naɗa sarki. To sai da ce an naɗa sarkin lagaran, ba wai Najeriya kwata ba. Tunda ni ga nan ba mutu ba a ce wani sarki yana nan, ƙarya ne.
Kana ga yanzu babu wani sarki sai kai?
Wallahi babu wani sarki sai Allah sai ni. Saboda babu jarumin da zai jarumtaka irin ta. Ƙarfe 4 nake shigowa. In ma zan shigo a gidan dambe sai na sa mutane mutum ƙwara 20 wallahi kafin in shigo. In an ga barin su shiga ban shiga. In na zo dambe ya zo, na tayi dambe ya tayi.
'Yan alfarma wanda suka ke
'Yan alfarma masoya na, sai na cika hannuna, na cika in ci ku shige, sannan ni ma in shiga, tunda ni ne kuɗi, ni ne mai kawo masu jama'a. Kuma ga lokaci na, ga zamani na, in samu watsa ma yara goma goma, biyar biyar, ashirin ashirin, in watsa musu
saraka.
Saraka, saboda sai wani ya hito nake shigowa, amma wasu ba su gane ba.
Sarki, 'yan dambe an san 'yan dambe da wani al'ada, ana cewa 'yan dambe suna da rowa, haka ne?
A an to ni dai lada kan ba su da laruwa, amma la yanzu kan ni ba su wallahi yanzu ni kai ni ba ruwana da harkar wani da yaro dambe ko wancan. Eh, ina ganin wani nake fahari da shi kuma Allah ya sani, ban haɗi kuma sai dai ya gani kawai. Shi ɗaya zo ajuna nan ne, shi ɗaya A arewa, ɗan Aliyu.
Wane ne?
Ya zo gidan dambe a ranar ajo na, ba ɗan arewa wanda ya zo. An sha mu abu ne na ma arewa su kama jin daɗi. Ba 'yan kallo ba, 'yan damban, saboda suna jin haushi.
Gwani baya son gwani.
Gwani bai son gwani ko da gida guda ake, saboda sun ga ina samun kuɗi sai su ce na yi musu asiri, waye na yi musu asiri, suna ta camfe camfen su ni kuma ina ban damu da wannan ba.
Yanzu abu na ƙarshe zan so general, kudu, arewa, gurmaɗa, kawai 'yan dambe nasiya.
To ni na siyon da zan masu
na wannan zamanin kenan.
Daga wannan zamanin ina gaya musu ba wai 'yan kallo ba son dambe ba, 'yan kallo suna son dambe. Dan kallo ya bi ya kulle shago ne ya zo kallon dambe, wai dan dambe wai ya shigo gidan dambe ƙarfe 6. Ku gyara ya za ku gyara. Ni ba wai ɓata ku nake ba ko wani abu, ni ba rana ni ina gida sai in kwanci na gida kul duk wata sai na ji alert ya waɗo min. Ban damu da wani ba, ban yawo iyakaci na nan ne. Da na je Kano ma ba ɗan Liti min goma ta arziki ba da zan aure, ya sai min akwati na 85,000 ya min, ya zo kuma kullum ya kama min ɗaki naira 3,000, kuɗin abinci 3,000, 2,000. Ka gani wannan ko gobe ai an wawaye shi dan mai yi ne shi ma jami'a ce, saboda kaga shi dan dambe zai yi rauni, amma in ya je Kano wallahi sai ya ko da yaya ne wallahi sai ya taimaka mai ya kai shi asibiti ya nema mai, kaga san dole ya samu lada.
Gaskiya.
Eh, nan kuma gidan dambe babana Ali Zuma shi ma mai adalci ne. Eh, shi hannun gulbi ya ba kowa ne, shi ba a sa shi ba a hana shi.
Shi Ali Zuma ke.
Ali Zuma ba a sa shi ba a hana shi, san keke ne ba a gane gaba ne. Eh, amma in yana son ka hawa bai iya so ba.
Abu na ƙarshe sarki, yanzu za mu rufe, zan so mutane su ƙara sanin lalle yanzu da Horo nake tare. Banda kirari, akwai abubuwan da kake wanda shi ne kake ba mutane dariya da shi, da kirari da menene da gashi nan da shi nake so kai mun yanzu.
To ka san wani abubuwan kala-kala da suke zuwa kaina, kaman in na zo yana wannan abun ba wai ni ke yi ba. Eh, in tsimina ne taso sun ka ɓata mu, in na ga 'yan damban sun ɓata mu 'yan kallo rai, in ji ɗan kallo yana Allah ya isa. Shi ne nake yi to a ce ni ga zamani na ga lokaci na jar ƙaniya ƙarya ne. Ƙarya ne. Ka ga wai ɗan kallo ya yi Allah ya isa, wallahi biyan Allah ya isa.
Akwai wani kirari da kake cewa ultimate me?
A to wannan ai da na haura ganin harare su har da ya ga na ina ultimate fako horo to welcome back. Eh, ka gani ana liƙa ma dubu dubu ɗari biyar biyar. Ai ga ku gani ultimate fako.
Eh, duk wanda zai san ya san Horo ne kawai yake wannan
Ko dubu gare ne ya san ultimate fako ni ne ai.
To sarki, mun gode, da fatan duk sanda muka ƙara waiwayar ka za mu same ka a lokacin da muka neme ka.
Amma ya kamata masoya na su ɗan taimaka min dai a ɗan ƙara min rawa.
Eh, lallai in Allah da masoyanka za su ga wannan sako naka.
Sama zali rama. Muku Magangari sai kura na dula, hankali ya tashi yanzu kan uwa tana rasa ɗanta. Kai in ba ga gatari ba ga bota Garba ɗan uwan Ibrahim ɗan Gulbi.
Ga muku abin nan Legas ba.
Kar ta fankar ni ne Buban ɗan Gulbi, Garba mai kaɗa fata. Wallahi na sha hayaniya na shi.